Ya halatta ba ka nema mushriki gafara. Ko mahaifinka ne mushriki da ba za ka nema mai gafara. Ko mahaifiyarka ce in mushrika ce ba za ka nema ta gafara. Me yasa za ka nema abin da Allah ya ba? Domin ai duk wanda ya mutu yana shirka, wanda yake mutu a kafirci ta zashi. Innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi al-janna wa ma'wahu an-nar wa ma lil-zalimin min ansar. Yadda sha'ani yake, duk wanda ya mutu yana shirka da Allah, to Allah ya haramta masa shiga aljanna. Sannan makomarsa ita ce wutar jahannama, zalimi bai da mutum. Da haka kowane irin zunubi Allah na iya yafe. Duk mutumin da ya mutu yana zina, ba ka saka ce da mutum. In mutum ya mutu yana luwaɗi ko yana cin ba, ba ka saka ce da mutum ba. In mutum ya mutu yana wasu laifuka manya-manya, ba za ka ce da mutum ba, saboda me? Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah baya gafarta wanda ya mutu yana shirka da shi, amma yana gafarta duk wani zunubi koma bayan wannan, amma ga wanda ya ga dama. Wa ya gama kana da cikin wanda Allah ya ga dama shi saka masa zunubi shi ne. Shi sa ce man yushrik billah faqad dalla dalalan ba'ida wa faqad iftara ithman azima. Wanda mutum yana shirka ya tabbata da nisa, ko kuma ya yi zunubai masu girma. Wannan yana ma hatsarin ka mutu kana shirka ko kana kafirci. Kuma ita wannan shirka ba sai ka ware gumaka kana mai da su kini ga Allah sannan ka zama waɗansu shirkar su ma da annabi suka yi ta. Domin Allah zai tambayi annabi Isa ranar alkiyama: "Anta qulta lin nasi ittakhizuni wa ummi ilahayn min dunillah?" Kai ka ga wa mutane cewa su riƙe ka kai da mahaifiyarka abin bauta kun bayan Allah? Yace: "Subhanaka ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqq." Sarki ya tabbata gare ka, an yi baya kamata a yi abin da ban da ake a kansa. Muna ganin gaba ya ce ba qultu lahum illa ma amartani, ba fa abin ya musu sai abin da ka kwance da shi. Alhamdulillah rabbi, alhamdulillah rabbi wa rabbi, shi ne ko ta wa Allah mahalicci na mahalicci. To ko da annabi kai shirka, to ranar kiyama za ku zama makiyin juna kai shi. Ko da mala'ika ka sanya wa Allah sai ka abokin shirka, to lallai kai za ku wato za ku zama makiyin juna a ranar kiyama. Wa idza hushira an-nasu kanu lahum a'da'an wa kanu bi ibadatihim kafirina. Bautar da ke musu ba za su ce masa su. Shi sa kullum muke ƙoƙari wa karantar da mutane cewa ba wani wanda ake ɗauka a bashi matsayin ubangiji, ko da annabi, ko annabi ba a ɗauka a bashi matsayin ubangiji, balle wani waliyi, balle wani mutum da ake ganin kimarsa, ake ganin darajarsa. Ko ma su waye suke ganin kima da darajar wannan annabi? Muna gana ko ma su waye suke ganin wannan kima da daraja ta wannan.